Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada wanda MU Hausa TV Abuja take gabatar muku tare da ni, Maryam Umar. A koda yaushe wannan shirin namu yana tsunduma wajen gano tattalin arzikin ƙasa, noma, kiwo, gwangwan fawa da kuma tattaunawa da mashahuran mutanen da sunan su ya suna a duniya. Masu kallo da sauraro su ji sunan karan ka ya daɗe da kuma ɗan takaitaccen tarihin ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni sunana Musa Idris, kuma na fito daga Kano, ƙaramar hukumar Kiru Local Government. To, masha Allah, mu dai muna nan muna aiwatar da wannan kasuwanci bisa ga yarjewar Allah, kuma wani al'amari muna da matuƙar muhimmanci ga al'umma. Domin menene? Shi wannan kasuwanci, in dai Allah ya kaddara ka tsara gaskiya a ciki, ka tsara gaskiya, to akwai amfani a cikinsa. Domin menene? Wannan kasuwanci gashi muna aiwatar da shi, aƙalla a ƙasar sama ɗaruruwan al'umma suna amfanuwa da wannan guri. To, abin da wannan kasuwanci yake buƙata, tsara gaskiya. Duk abin da za ka samu, komai yawansa, idan ka gano akwai matsala, abin ba na gaskiya ba ne, kauce masa. Ka tsaya ka yi tsakaninka da Allah. To, in dai ka haka, Allah zai taimake ka isa hannu a ciki. Kuma sannan al'umma ga sunan za su to daga wani guri ma, ba su da aikin da za su yi, amma kuma za su zo su tambaye ka. Kuma da yarjewar Allah, ku zo da kai da su, kowa ya samu abin rufin asiri a wajensa, har ya taimaki kansa, ya taimaki wani ma na kusa da shi. To, muna godiya ga Allah ga wannan cin nasara da ya bamu ta wannan ainihin al'amari na kasuwanci namu.
Wani irin nau'in sana'a kuma kuke a wannan waje mai albarka?
Masha Allah, mu muna yin abubuwa kala-kala, ba abu guda ɗaya ba ne. Mu muna ɓangaren aluminium, sannan kuma muna sayan scrap, ne condemn iron. To, in muka saye shi kuma muna loda shi mu kai shi kamfanonuwa.
Wani irin tasiri wannan sana'a take da shi wajen tallafawa matasa, musamman ma na arewa?
To, masha Allah, gaskiya al'ummarmu na arewa suna amfanuwa da wannan sana'a sosai. Domin menene? Duk inda ka je lungu da saƙo za ka samu masu wannan sana'a. Kuma bayan haka, aƙalla a ƙasar kamar wannan guri na ƙaranci yanzu kullum kwanan duniya sama da mutum 100 suna iya samun abin buƙatuwa da za su je su ciyar da kansu, su taimaka wasu 'yan uwansu, wani iyayensu, wani kuma iyalansa da suke ƙarƙashinsa.
Adadin matasa nawa ne kake tallafawa a ƙarƙashin ka?
Ƙarƙashina? Hai. Gaskiya yanzu ba zan iya cewa ga su kaza ba ne, amma ƙaranci wadda suke ƙasa na ƙaranci mutum 50.
Ta ya kuke magance baza gurbi a cikin wannan sana'a?
Eh to, dama tun asali dai idan mutum ya zo, za mu zauna mu yi interview da shi, sannan mu yi mihi bayani ga irin tsarinmu, ga irin tsarinmu, muna buƙatar ka yi kaza, ka yi kaza, kuma ba ma buƙatar kaza ka bari. Idan muka same ka da wannan al'amari na rashin gaskiya, to a ƙa'ida za ka bar gurinmu ne, za mu kore ka, ka bar kasuwanmu.
Ko akwai wani shiri da kuke na kare haƙƙin membobinku da ake musu rashin adalci ko cin zarafin membobinku?
Eh to, gaskiya ciyaman ɗinmu yana yin ƙoƙari sosai a ɓangaren wannan al'amari. Domin menene? Mu wannan kasuwa tamu tana da hukuma ta kasuwa. Muna da ciyaman ɗinmu da sakatare da vice chairman da shauran maƙarraban da ake iya tafiya da su a wannan hukuma. To gaskiya ciyaman ɗinmu yana ƙoƙari sosai. Domin dukkanin idan wata jarabawa ta zo maka, zai yi bakin iya ƙoƙarinsa. Daga nan kuwa har wuce local government, har ko ina ne, za a tsare maka mutuncinka. In dai ba kai ne ka je ka yi wani abin saɓanin tsarin da yake na kundin mulkin kasuwa ba.
Me ya fi baku matsala a wannan sana'ar taku?
Eh to, gaskiya abin da ya fi bamu matsala a cikin wannan bara gurbi wanda suke ba 'yan kasuwa ba. Su ba masu kasuwancin ba ne. Amma menene? Yaro saboda ya san Masu sayan irin kayanmu zai iya ganin wani abu a gidansu ko kuma na wani daban ma, sai ya je ya ɗauko ya sayowa da wani wanda yake shi kuma ina tunanin kayansa ne. To irin wannan al'amarin yana ba mu ainihin takaici sosai. Saboda haka idan muka samu yaro da irin wannan, ba ma ƙyale, sai mun je mun yi bakin iyayenmu, saboda ita wannan sana'a ce mai albarka. Amma daga gefe wasu sauran mutane suna mata mummunan kallo. To kuma ƙa'ida ce wannan, ƙa'ida ce dukkanin wani al'amari da kake, a nan kake yin daidai, a nan kake kuskuren ka. To masha Allah, ina fatan alkhairi da dukkanin al'umma gabaki ɗaya, kuma muna roƙon Allah ya taimake mu, ya sanya albarka a dukkanin kasuwancin da yake al'umma suke amfanuwa da shi. Kuma muna roƙon Allah ya tsare mu da tsarewarsa, ya kare mu da karewarsa.
Za ka tallata mana kamfanin ka da lambar waya, ko da ne yana son zai sai da kayan sa ko zai wata mu'amala da kai.
To masha Allah.
Za ka tallata mana kamfanin ka, ni kamfani na.
To masha Allah, to kamfani na shine K&M, K&M Nigeria Limited.
Harkokin da kamfanin na.
To lambar waya ita ce 006522 08065237578. Address, ni ina Abuja, Gwagwalada Local Government Area Council, kuma ina cikin garin Zuba, Fanteka.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda hirarmu ta kasance da Alhaji Musa Idris, wanda yake da kamfani K&M Nigeria Limited. Kada ku bari a baku labari.